نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Network ne babu.
أشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwana mata, or should I start by speaking English? Maybe I may change to my mother tongue, Hausa, because this happens to be a tertiary institution, Aliko Dangote University, Wudil, Kano State. Am I right? Good. I'm greeting you sisters in the appropriate greeting of the Islamic religion, which is Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I really feel honored and pleasure meeting you students of this valuable university today. I really appreciate you all and I'm happy to be in the midst of you people. The topic being given to me is not one, it's not two, it's not three. And you really want me to talk about it. If really we're going to talk about the topics given to me, we may spend like 10 hours doing it. But no problem. I will just chip in and inshallah we'll come up with something that is going to benefit all of us. All I want from you girls is to pay attention. Know what we want to achieve in the congregation. That's why we're here. The topic is a guide to a Muslimah's life. The name, they said a guide to a Muslimah's life in the university in the 21st century. I'm now changing it to a guide to a Muslimah's life in tertiary institution in the 21st century. Not only in the university, but in the tertiary institution in the 21st century. Tsarin rayuwar ‘ya mace musulma a makarantun gaba da sakandare a ƙarni na 21. Tsarin rayuwar ‘ya mace musulma a makarantun gaba da sakandare a ƙarni na 21. And I would like to seize this precious opportunity to now speak in my mother tongue for us to understand why we are here. I believe I'm going to give you the real if I speak in my mother tongue. I believe, should I go on and speak in my mother tongue or you want me to speak in English? Which one do you want me to speak in? You want me to speak in my mother tongue? You don't want me to speak in English? It's okay. Let me turn to my Zakurarsa. Topics ɗin da aka bani, an bani topics sun jero da yawa, ba san ko an jero da yawa saboda zaɓen da nake so ba ne, ko kuma ana so ne in cire wanda ya fi muhimmanci a ciki, amma dai cikin ikon Allah inda muka samu kowanne zai ɗan shiga ciki a cikin ɗin, tunda rayuwa ce gaba ɗaya. Ana so in yi magana akan shiga ta musulunci, an so in yi magana akan guje ma kwaɗayi, abota da mutanen ƙwarai, nisantar saɓon Allah kamar su zina, maɗigo, da dai sauransu. Sannan an yi magana akan, ana so yi magana akan tsaftace kan, mace ta tsaftace kanta yadda mace ya kamata ta tsaftace kanta a lokacin al'ada, sannan kiyaye haƙƙin iyaye da kuma kamun kai. So I will start by shiga ta musulunci. Idan aka ce shiga ta musulunci, shiga ta musulunci, abin da nake so ku sanya wa kwakwalwarku shine, abu na farko, Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam da dabbobi a daban-daban. Ɗan adam shine wanda Allah yake ya halicce shi a mafi kyawun halitta. Mun gane wannan? Ya halicci ɗan adam a mafi kyawun halitta. Ɗan adam shine wanda yake da ƙwaƙwalwa. Ɗan adam shine wanda yake da hankali, yake sanya sutura, Ya nemi abinci, ya yi aure, ya hayayyafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da abin da ya haifa mafi alkhairi ranar gobe kiyama. Dan adam ya bambanta da dabbobi, wanda shi idan ya yi aure mu'amalarsa a ɓoye take, ba a fili take ba. Dan adam yana kan tsari, matuƙar yana da addini, addinin ma na musulunci, yana kan tsari. Allah bai sako shi a kara zube ya zo haka kawai ba. Duk lokacin da rayuwarki a matsayinki na 'ya mace bai tabbata akan tsari ba, ba ki alfahari da wannan kalma na la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to za ki abin da kika ga dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan ba ma jin kunya, to mutum ya abin da ya ga dama. In dai mutum ba jin kunya, to ya abin da ya ga dama. Sannan mun sani cewa kamar da na faɗa, muna kan tsari. In ku akan tsari yake, to wace irin tsari? Yanzu ku saurare ni da kyau ku fahimta. An ce magana na sutura. Shi wannan sutura, wato shiga irin na musulunci, muna magana sutura, muna da suturu iri biyu. Suturu muna da nawa? Iri biyu. Muna da sutura spiritual sutura, muna da physical appearance. Sutura wanda yake na imani da ya koyewa a cikin zukatan adam, sannan muna da sutura wanda yake bayyane. Sutura wanda yake ɓoye, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, ya bani adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Yace wa libasu taqwa zalika khair. Ya ku ƴan adam, mun halatta muku sutura domin ya zama abin rufe al'aura, abin ɓoye tsiraici. Amma sai Allah ya ce mana mafi ingantaccen sutura shine menene? Sutura ta taƙawa. Idan har mace za ta kasance tana so ta yi wannan internal aspect of it, wannan ya gaya mana akwai sutura na fili wanda muke sawa yanzu. Kun gani da hijabi, kun gani na sa sutura ja a kaina, kuna kallo na, duk wani kala ta sa, ta sa kaza, wannan shine sutura na waje da ya rufe min tsiraici. Wannan sutura da kika sa, idan har ya zama kina sa sutura, kina sa hijabi, kina sa niƙabi, kina sa doguwar riga, kina sa dukkan wannan kina sawa, sai aka wayi gari da wannan sutura naki kuma kina zina, da wannan sutura naki kuma kina maɗigo, da wannan sutura naki kina biyan wa kanki buƙata, da wannan sutura naki ba ta representing ɗin musulmai, ba ta representing ɗin gidanku, ba ta representing ɗin mijin da za ki aura, ba ki kuma representing ɗin kanki ba a matsayinki na ƴa, a matsayinki na uwa, a matsayinki wanda Allah ya baki amanar kanki, wanda za ki tsaya a gaban Allah subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama, tabbas akwai matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin jiki akwai wata tsoka, idan tsokan nan ta yi kyau, dukkan jiki ya yi kyau, idan tsokan nan ta ɓaci, dukkan jiki ya ɓaci. Ya gaya mana ya ja mai ce ala wa huwa wal qalb. Ya gaya mana ya ce zuciya ne. Wannan zuciyar shi ya kamata ki tsarkake. Sutura yana representing ɗinki ne, amma the internal aspect of it shi ne abin dubawa. Suturan nan kin sa shi rufe jiki ne, sutura kuma ba kowane iri ba. Sai mu zo shi a karan kansa wannan suturan da ake magana. Now, idan kika tsara imani ki, kika tsoron Allah, kika bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya miki cewa mace dukkaninta al'aura ce, dukkaninta al'aura ne, sai dai fuskanta da tafukan hannayenta. Suturar na al'auran nan kuma da ake magana, ki sani cewa akwai suturar da zaki sa al'auran ki na bayyane, akwai suturar da zaki sa al'auran ki na rufe. Kuma dole ki sani cewa what goes around always comes around. Life is like a ladder. Be kind to the people you meet when going up. Wanda da muke gani ce, duk mutanen da kika tarar lokacin da kike tattaki zuwa sama, su ne san mutanen da zaki samu lokacin da zaki dawo. Lokacin da kike baki mutunta kanki ba, baki kimanta kanki ba, baki daraja kanki ba, kina ganin dan kina jami'a ko kina NCE ko kina nan kina wata tertiary institution, a'a, kin wulaƙanta kanki, kin bar kanki ballagaza, ke ne irin hot star ɗin jami'a. Kina ganin kenan idan ba dan ke ba, da iskancin jami'a ba zai tabbata ba. To ki sani akwai ranar ƙin dillanci. Idan kina ganin don ba ki da aure ne, idan kina ganin rayuwa ce an ba ki ƴanci saboda kina jami'a, Idan kina ganin kawai wannan kina yi ne kin ci bulus, wallahi billahi ba mai cin bashin Allah. Duk wanda ya ci bashin Allah sai ya biya. Duk wacce ta ci bashin Allah, wallahi sai ta biya. Now, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin suturar da za mu sa. Cikin wannan sai muka samu sutura na bayyane. Sutura na bayyane, mun samu sutura na bayyane na nan kashi uku. Kashi uku. Muna ganewa? Wannan yasa ake lulluɓa ki a matsayin ki na ƴa mace idan kin zo mutuwa, dan daraja da kima da martaba irin na gawanki. Da a bar ki ba lokacin da kika kwanta kika mutu, sai da aka yi miki abin da in aka sa miki likafani za a yi igiya, saboda waɗanda za su taɓa ki wataƙila a cikin su akwai waɗanda ba muharraman ki ba. A cikin nan za a riƙe wannan jelan, a riƙe wannan har mutuwar kuma ana kare kimar ki da martabar ki da darajar ki. A miki sutura ta yadda al'aurar ki ba zai buɗu ba, amma gawa ke na ake taka balle kina da rai. Ke kuma kina da rai da Allah ya baki amanan jikinki, wanda waɗannan amana na ido, na kunnenki, na harshenki, na al'auranki, hannu da ƙafa, da dukkanin jikinki za su tsaya a gaban Allah su ba da shaida akan ki ranar gobe kiyama. Yau mun waye gari mun zubar da kimar mu, mun zubar da darajar mu, mun zubar da martabar mu, saboda kawai muna nema mu yi abin da ba shi ne ba. To ina ba ku labari, ku saurara. Mu ɗan adam, mace tana da sutura guda uku. Sutura guda uku. Muna ganewa? Sutura guda uku. Wato physical sutura da ake gani kin sa. Na farko muna da internal, wato inner wears. Muna da inner wears ko? Wanda Allah subhanahu wataala ya miki mama a jikinki. Haka ne? Ya miki al'aura, ya miki jiki. Wanda wannan dole ki sa, sai aka yi wata irin sutura. Wanda dole ki sa bra. Yadda zai tare miki kimar ki, kar a zo saboda idon mutane. Ai Allah subhanahu wataala ya gaya mana, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Gaya ma mummunai mata su rinsa idanuwansu. Mata kenan fa ake gaya muku ko? Su rinsa idanuwansu ko? Qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, wa su kare al'auransu, kada su bayyana adonsu. Sai wanda ya bayyana adon, za mu jera waɗanda ya kamata su ga adonki. To cikin abin da za ki kare a matsayinki ke ƴa mace, ana gaya ki rinsa idonki. Mace ma ba a son tana ganin misali kin sa brassiere da bai miki ba, kina ɓaɓɓaɓar ɓaɓɓar a titi, nonon kina ta rawa, yana ta tafiya anyhow, kina ganin kaman gayu ne, you want to attract others, you are attracting nothing, you are the principle of the devil. Kina nan kina abin da za ki ɓata wa kanki rayuwa, ki ɓata miki rayuwa, wa kanki record. Duniya yanzu na social media, duniya na wayan nan da ya zame mana masifa, you have to be very careful. Kina neman faɗi, wata matar za ta sa sutura ki ganta ana ganin ta tsirara. Wayannan su ne first inner wear da kike nema za ki sa, saboda akwai accident a hanya, akwai wanda ba ki da lafiya, yanayin da za a same ki idan kika sa ko short nika ne ko pants kika sa, kina ki rufe tsiraicin ki a ciki da ko kin faɗi ba za a ganki tsirara. So it is very important. Underwear ki, shimin ki da za ki sa, wayannan su ne inner wear da kike buƙata ki sa a matsayin ki na ya musulma. Yaya dai? Abu na biyu da ya kamata ki sani shi ne sai suturar da kike sawa. Suturar da kike sawa shi ne wani sutura waɗanda ba muharraman ki ba su kuma waɗanda muharraman ki za su gani. Kin gane? Wanda za su gani. Su waɗannan waɗanda za su gani a cikin jikinki, za ki sa gown ɗinki, ki sa zaninki, ki kwalliyanki. Waɗannan su ne wanda ya cancanci in kin sa turare, ki iya jin turare ba matsala. Waɗannan su ne waɗanda babu aure tsakanin ku da su. Kin gane ko? Waɗannan ba za ki sa waɗanda ba muharraman ki ba su gani. Kin sa ɗan kin sa ɗan kwalliyanki, a kin ɗan fito an ganki. Sai idan za ki fita, sai shi ne sutura na uku wa ƴa mace. Me kenan? Shi ne hijabi. Haka ne ko ba haka ba ne? Za ki sanya hijabi. To inda gizon take ɓata shi ne menene hijabi? Mecece hijabi? Muna ganewa? Hijabi an ba ta quality, an ba ta stand kamar bakwai zuwa takwas. Hijabi. Da yawa ƙasashe wayannan muna yin yawanci za a samu suna sa jalbab su rufe daga sama, wanda yake nan kamar yadi a rufe daga sama har ƙasa. Muna gane yalwatacce wanda zai rufe ƴa mace ya zama mai yalwa ɗaya. Kar ya zama colorful da zai ɗauke wa mutum hankali. Wato ki sa colorful one da zai ɗauka, domin akwai hijabai da yawa da ake sa ba hijabai ba ne. Ya zama Yana da kala ɗaya. Kar ya zama too colorful, kala barkata barkata kin sa shi. Na uku, ya zama to ba ɗamanne ba, ki ɗinka shi ɗamanne ba, ana ganin shape ɗinki. Domin wani riga da ake yi yanzu sai an zo an hijabin ma ba a son ya zama bogus. Sai an ɗame shi, an ɗame shi a jikin ki tukuna kafin ki san cewa kin sanya hijabi. Na huɗu ko? Na huɗu shine wanne? Kar ya zama guntu. Na biyar, kar ya zama yayi kala da wani wanda sutura da wanda ba su. Muna ganewa? Na gaba shine duk yadda kika sa hijabin ki da niqabi, kar ki kuskura ki ɗauki turare ki fesa a kai. Muna ganewa? Daga zaran kin fesa turare da zaki fita, ya fita daga tsari na hijabi. Muna ganewa? Sannan kuma kar ya zama guntu. Kuma ki sani duk suturan da zaki sa ki fita da shi waje ya zama to sutura ne wanda idan kika tsaya zaki sallah da shi. Don haka a matsayin ki na mace is very very important ki san ina ne al'aurarki. Matuƙar ba ki san abin da ake kira al'aura ba, to that is the problem. Mata da yawa muna sallah, wallahi ba mu da sallah. Muna sallah ba mu da sallah saboda mun riga mun ba mu ɗauki addinin musulunci da muhimmanci ba. Abin da muka ɗauka shine ai ke you are hot cake. Mu sani musulunci babu ruwan shi da ke inyamura ne ko bayarbiya ko ke Kalaba ko ke ƴar Enugu ko ke Tibi ko ke waye ko ke Bahaushiya ko Fulani ko Balarabiya, babu abin da yana da musulunci. Abin da musulunci yake la'akari da shi da za ki tashi da shi ki taimaki kanki shine wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda kike, na san wasu da za a ce ai mu ƴan gari kaza ne, kin san mu ba ƴan ba ɗan tsanani ba ne, malam wani ya fiye tsanani, malam kaza. Idan kafin ki tunanin malam wani ya fiye tsanani, me yasa ba za ki je ki nema ilimin addini ki san abin da ya halatta a kanki da abin da ya haramta a kanki ba? It's very important for you to do that. Muna ganewa? Shi wannan hijabi ba ni ne wani na ce ku sa hijabi ba, ba malaman ku suka ce hijabi ba. Hijabi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sa hijabi ba, umarni ne daga Rabbil quwwa, umarni ne daga Rabbul izzati, umarni ne daga Allah ubangijin talikai wanda ya isa a bisa dukkan komai da kowa. Ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan umarni da ke so ku sani shine Allah sai ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yuzain. Ya kai annabi shine na farko wanda ya mana dakon addini ya kawo sallallahu alaihi wasallam, farin jakada uban Nana Fatima, Allah ya kara mata daraja. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da shi, ya ce ya kai annabi ka gaya wa matanka, ba kamar su ba, ke wace ce Juwairiya wace ce, ka gaya wa matanka da 'ya'yan rufe jikinsu ta yadda za a gane su. Duk wanda ya shigo nan gurin ya ga taron da yau ya san wannan taro ne na matan musulmai, domin babu wata mai tsare shi a buɗe, kowa ta san darajarta da kimarta da martabarta, ta san taro ne na Muslim sisters, kuma ta fito a matsayinta na Muslim sister. Wannan duk wanda ya bi nan gurin ya san yau da yake faruwa a nan. Haka ne ko? Su rufe jikinsu ta yadda za a gane su, a fahimci cewa mata ne na musulmai kuma ba za a cutar da su ba. Muna gane wannan? Ina ba da wannan misali in mun zo magana akan hijabi ko da yaushe, domin ki sani cewa hijabi yana da cikin abin da yana kare zina. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana la taqrabu zina, domin zina duk wanda yake kusantar zina yana da kine ta alfasha. Duk wanda take kusantar zina tana da kine ta alfasha. Yaya za ki kusanci zina? Ta yaya? Kin bar jikinki a buɗe, shedan yana ƙawata miki bayan ki da gaban ki, yana gaya miki isa. Kina jin ba daidai ba, kina tafiya kina OI, kina o girl style. Muna gane wannan? Ki eh kina o girl style. Ke kin shigo jami'a, kafin ki shigo jami'a 1,000,000 sun shigo jami'a, wallahi. Sun shigo jami'a kuma ba haka suka yi ba. So ya kamata ki gane kina da mutunci, kina da kima, kina da martaba. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mu mata kayan karo, spacious. Saboda ke uwa ce mai daraja, ke mai ba wa al'umma tarbiyya ne, ke mace ce wanda za a alfahari da ke.
Ke mace ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo miki ƴancin ki domin ki tsaya da kafarki. Bai dace da ke ba ki zubar da kimar ki, darajar ki da martabar ki. Ina cewa ina ba da misalin nan, mu sani Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubin. Baya daga mumini namiji ko mumina mace idan Allah da manzansa suka hukunta al'amari wani ya ce yana wuri, duk wanda ya haka ya ɓata a bayyane. So hijabin nan ba mu muka faɗa ba, in mun ce zafi yanzu a duniya, wallahi akwai kabari, akwai tsayuwar kiyama, akwai wutar jahannama. Kan na zafi kenan yana nan wanda wa iyazu billah ba wanda zai yi addu'a wutan duniya ya ƙona shi balle na lahira. Babu wacce za ta yi wannan addu'ar wutan duniya ya ƙona ta balle na lahira. Ina magana kimar hijabi da martaba. Ina ga ina bayin man misalin nan ko da yaushe saboda misalin nan yana burge ni. Wata yarinya kamar ku haka, Ogelbe, ba ta sa hijabi, ba ta daga ita gyalan ma wata ran da ƙyar saboda tana jin Allah ya mata sura mai kyau. Haɗaɗɗiya ce, za ta yi abin da ta ga dama. Ta fita za a yi biki a Kano nan naku, ta baro Bauchi. Abin da ya faru shine sai na ce to yanzu tunda ta baro Bauchi, abin da za a zo biki kafin ta ce za a yi 3 to 3.5 hours drive from Bauchi to Kano, ta zo ta ce za ta yi make up, a zo kuma a ce za a je event with the hold up and everything. Sai ta ce to the best thing for her to do is bari ta yi make up, ta yi make up a Bauchi. Then sai ta nema, she now thought of her friend, her neighbor. Ta ce, "This is my friend, tana da hijabi, tana da niqabi. I'll go to the house, I'm going to borrow one from her, and then sai in sa hijabi, sa niqabi, cover up my face. By the time muka je Kano, ba a ga makeup ɗin ba, it's going to be fresh. So zan cire niqabin, cire hijabi na now, I dress and start moving." Sun zo hanya, sai an roba suka tare su. Suna bus ne, akwai maza, akwai mata, za su tafi da su. Da aka tare su, wannan yarinyar da aka zo, maza aka kai su wanda suke da kuɗi. Matan guda uku aka musu fyaɗe. Ogan yana zaune a kujera sai ya ce wannan mai hijabin, ke zo ta nan, tsaya daga nan, mu ba ma taɓa kayan Allah. Aka hijabi ashe kayan Allah, ashe ɓarawo wanda yake atrocity a doron ƙasa, ashe ya shaida cewa hijabi kayan Allah ne, mutuncin ƴa mace ne, kimar ƴa mace ne, martabar ƴa mace ne, ashe ba za a keta mutuncin hijabi ba. Haka ne? Har kun gane abin da nake nufi? Ba za a keta mutunci, saboda haka Allah ya tsare hijabi da daraja da kima da martaba. Matuƙar kina sa hijabi, kina bin Allah ne. Mun gane umarnin Ubangiji shi ke bi. Muna ganewa umarnin duk wanda ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam ya bi Allah. Muna gane wannan? Wata rana Nana Asma ta taɓa zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ta balaga. Ta balaga sai ta sa wani kaya ɗan sharshar haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata duk lokacin da mace ta fara haila, abin nufi mace ta balaga, ba ta fitowa haka. Ya mata mace da ta rinka rufe jiki, ba ta fitowa haka. So problem da ke samu shi da so tarin yawa za ki ga kamar in an ce ki sa hijabi ko kar ki sa turare ko kar ki wani abu, kina tunanin cewa na matar aure ne, wannan ba naki ba ne. Wannan na matar aure ne, ai wannan din ba naki ba ne, ana magana ne na matar aure. Saboda haka tun da na matar aure ake, ke bai shafe ki ba. Daga zarar kin balaga, balaga ko na jini, matuƙar balaga ya kama balaga a jikin ki. So the best thing for you to do is ki san cewa hijab ya halatta a gare ki. Mun gane? Sannan ina ba da shawara ko waɗanda ba su balaga ba, idan aka koya musu tun suna ƙanana zai taimaka musu ƙwarai da gaske. Muna ganewa? Sannan ba namiji ba ne kawai ya kamata. Abin da ya sa nake son ki gane cewa har mata waɗanda ba musulmai ba bai halatta su riƙa ganin jikin ki anyhow ba. Ɗaya kenan. Idan kin tabbatar da mace ƴar lesbian ne, ita ma jikin ki ya haramta mata. Muna ganewa? In har an tabbatar da mace ƴar lesbian ce, ƴar maɗigo ce, to ki sani, ki sani, mu sani cewa tsaraicin ki ya haramta a gare ta ita ma. Mun gane wannan? Wannan abin da ya kamata mu gane kenan, abin da ya kamata mu sani kenan. Ba wai kawai zuwa mata ne, mata ne ake magana kawai mu ce ko ana magana saboda mata an wanda shi ne ake magana ba. No! Mun gane wannan? Wannan kuma abin da ya kamata ki sani shine akwai wani irin kuskure muke yi. Kuskure da muke shine za ki zo makaranta, Za ki kwanta da ƴar uwarki a gado, ku shiga bargo tare, haramun ne. Daga zarar mace ta balaga ba a shiga bargo ɗaya da baligan mace ƴar uwarki, haramun ne. Ba a yi a jami'a? Ban ji ba. Ana yi ko ba a yi? Akwai squatters ai. Muna kiran su squatters. A room squatters. Ko ba sa nan? Ki zo ki squatting a ɗaki, ki riƙa shiga bargo. Bari in gaya muku wani abu, kun ga wannan sha'awa da ake magana? Kun ga sha'awa da ake magana, ki bar gani wai kin ga malami yayi kaza, a'a, kin ga wannan yayi kaza. Shi wannan sha'awa, bari in gaya muku, ba shi da yare, ba shi da addini. Sha'awa ba shi da yare, ba shi da addini, ba shi da mutunci, ba shi da daraja, ba shi da kima. Sha'awa ke ne za ki controlling wannan heart ɗin, ki controlling ɗin wannan sha'awa. In kika tuna Allah, kika tuna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kika bi kariya irin na Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya kare ki. Amma yau idan kika zo kina tafiya tsirara, kina so ki attracting ɗin kowa, kowa ba ki daraja kanki ba, kowa zai gani kawai ballagaza ne. There is no one among them that is going to marry you. Even if you exactly succeeded in him marrying you, it will definitely give you a problem. Problem because there will be no trust. At the same time, you are marrying someone that is going to expose you to the world. You can't talk to him. Muna ganewa? You can't talk to him because magana ɗaya san ki lalatacciya, ba ki da kima, ba ki da daraja a gabansa. Ya keta miki alfarma a waje, ya lalata ki, wani kun zubar da ciki biyu, ciki uku, ciki huɗu, ya ɓata miki rayuwa. Wannan da kike tunani an zo yanzu ba wannan ba, dan ki keta wannan alfarma ta sutura musulunci da kima musulunci. Akwai abubuwan da ya ba kar ki ɗauka sai sutura. Yau mata mun san saboda kiman hijabi da darajar hijabi da martaban hijabi, darajar sutura irin na musulunci yake faruwa, zuwa take yi ta shiga hotel da shi don an ganta da saurayin ta za a ɗauka mijinta ya kai ba wani. Ba darajar hijabi ba ne? Duk wanda ya ganta ba zai mata zargin ƴar iska ba ne, saboda suturan ya kiri kama da suturan masu kamala. Za ta tafi asibiti ta zubar da ciki, ta danna niƙabi, ta sa hijabi, ana ganin ta sai ya ce he doesn't need the pregnancy. Na yi wani wa'azi wata ran, I was telling nurses, the doctors, wallahi duk wanda ya zo ya ce za a zubar da niƙabi da hijabi, let them find out ko wane ne. And with that, an nemo mata lodi ake zubar musu da shi ko ba matan aure ba ne. Saboda menene? Suna amfani da darajar hijabi da martaban hijabi da darajar niƙabi da martaban niƙabi. Su je su yi abin da suka ga dama, su yi baɗalar da suka ga dama. Now, let's talk about the tertiary institution itself. Lokacin da kika zo makaranta, kin samu yanci, yancin da kika samu musulunci ne ya baki wannan yancin. Ba fa duniya ce ta baki wannan yancin ba. Ki sani ce ba wani ɗan iska ba ne ya baki wannan yanci. Ba gwamnati ba ne suka baki wannan yanci. Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam su suka baki wannan yanci. Yancin nan da suka baki shine ko talabul ilma walau fi sin, ko neman ilimi ko da a birnin Sin, ba a ce namiji da mace ba, ba a ce namiji shi kaɗai ba, ba a ce mace shi kaɗai ba, dukkan ɗan adam ya halatta ya nemi ilimi. Muna ganewa? Allah subhanahu wata'ala ya tambaya, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin waɗanda suka yi sani da waɗanda ba su sani ba za su daidai? Wannan dalilin ya sa iyaye suka farfado, suka ce ‘ya'yanmu su yi ilimi guda biyu zai amfane su. Suka tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu tarbiyya. Waɗannan iyaye da suka sha wuya, suka ɗauki cikin ki tun kina ɗigon maniyyi, suka zo kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai, suna ƙoƙari su tsiratar da kansu daga jahannama, su tsiratar da ku daga jahannama. Muna ganewa? Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunan ku, iyayen ku kenan ake gaya muku, uwa uba, tsiratar da kawunan ku. Ubangijin da ya halicce mu shi ne yake faɗan wannan, shi ne mahaliccin mutum da aljan, shi ne mahaliccin mala'iku, dabbobi da tsirrai, ubangijin da ya isa a bisa dukkan komai da kowa, ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, da ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Shi ne yake faɗa mu tsiratar da kawunanmu da iyalanmu daga wannan wuta wanda ya yi ta, wuta ne wanda aka shekaru 3000 ana hura ta, Shekaru 3,000 ana hura ta. Hadisai da dama suna faɗa cewa shekarun duniya 1,000 shine yinin Allah guda ɗaya. Shekarun duniya 1,000 shine yinin Allah guda ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala shekaru 3,000 yana hura jahannama, shekaru 1,000 na farko tana jajazir, shekaru 1,000 na biyu tana fari, shekaru 1,000 na uku tana ne baƙa ƙirin. Jahannama ta kai karan kanta gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ta da ta numfashi sau biyu a shekara. Tsananin zafi numfashin jahannama ne, tsananin sanyi numfashin jahannama ne. Allah ya gaya mana cewa qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Yace ku tsiratar da kawunan da iyalan daga wata wuta. Wannan wuta makamashinta mutane ne da duwatsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne ya gaya mana mu tsiratar da kawunan mu da iyalan mu. Allah ba ubangijin zalunci ba ne, ya haramta wa kansa zalunci, ya kuma haramta wa bayinsa zalunci. Idan kika bi Allah, kika bi sunnan ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kika kauce wa son duniya, kika bi abin da ya dace, da ikon Allah, Allah zai tsare ki, ya tsare imanin ki. Allah zai baki aljanna don rahamarsa. Wannan iyaye wasu za su je gona, wannan iyaye namu za su je wata su sai da masa, su sai da kosai, wasu za su je su yi talla, wasu za a gansu abincin da za su ci ba za su ci ba. Sun miki tarbiyya, suka bi tsari na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka koya miki sallah tun kina shekara 7, kin kai 10 baki sallah ba. A sa miki riga mai mutunci. Idan aka ga wani bakon mutum ya zo, ana kafa kafa da ke, ana koya ki a ɗaki, ana tattare ku domin ki ɗauki wannan mutunci naki na al'aura ki kai gidan auren ki domin ƴaƴan ki su yi alfahari da ke. Ƴaƴan ki su yi alfahari da ke. Ana kafa kafa da ke, ana kafa kafa da ke. Shi kenan Allah ya sa kika primary school, kika secondary school, kika zo tertiary institution, sai aka zauna saboda yanayin rayuwa ya canza. Ilimi ana buƙatar mata a asibitoci, ana buƙatar mata su karantarwa, ana buƙatar mata su zama masu ilimi su karanta da 'ya'yansu, ana buƙatar su zama masu kwamfuta, ana buƙatar abubuwa da dama da za su. Kika zo tertiary institution, iyayenki na ba ki shawara cewa ki ji tsoron Allah. Fatima, Aisha, Balkisu, Maimuna, Juwairiya, Amina, ki ji tsoron Allah. Ki sani cewa za ki mutu, al'auran ki amana ne, kaza amana ne, kaza amana ne. An turo ki makaranta, a gaya miki za ki gaji zangon maza, za ki gamu da mata, akwai malamai, ki mai da hankali, kar ki bar sallah. Sallar da aka koya miki nan kar ki bari, ki fuskanci Ubangiji, ki sani cewa mun yi ƙoƙarin ciyar da ke halal, mun shayar da ke halal, mun tura na halal, ana miki huɗuba. Lokacin da kika zo makaranta, sai kika gama da inyamurai, da yarbawa, da yare daban-daban. Akwai wanda musulmai ne, akwai wanda ba su musulmai ba, akwai wanda suke ikirarin cewa ma babu Allah. An kawo ki da za ki saba wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ki bi bin shawarar iyaye, ki tozarta kanki. Ana wanka a masa sai ki fito tsirara kina wanka, tana ganin al'auran kina ganin al'auranta. A karon farko kenan. Ki fito tsirara, ko ba a yi ne? A labarin nake yi? Oh, ko ban yi jami'an ba ne? Ko ban yi ba ne? Oho, kina fitowa tsirara sai ga ana wanka, wallahi wata kallon kawai idan ta yi wannan mashi na zinan, wannan mashi na lalacewa yana idanta saboda sha'awar ta baya gaya mata gaskiya, ganin ki kawai shi kenan sai ta cika mata ɗauke. Ya zama tashin hankali. Yanzu ke idan aka tambaye ki kina cikin hankalinki, dan girman Allah kina cikin hankalinki, haka iyayen ki suka maka tarbiyya? Cewa kike ki zo ki expose ɗinsu? Cewa kike yanzu duk wanda ya san iyaye idan aka gan kira ka za a ce ba ɗan gidan wane ba ne, a kira mahaifinki a tozarta shi kuma kin ja mishi zagi. A kira mahaifiyarki a tozarta ta, kin ja mata zagi. Mijin da zaki aura kin tozarta shi. Ƴaƴan da zaki haifa kin tozarta su. Ana nan kina lallaɓa da hijab. Ita kuma ta zo gyalamma na taya karuwanci yana kafaɗa. Tana tafiya kina ganin ta ita highway, wannan motar ya sauke ta, wancan motar ya sauke ta, wancan motar ya sauke ta. Idan wannan motar ya gama sauke ta, ki ga ta zo da provision, ki ga ta zo da kaza, ki ga ta zo da kaza.
Kuma kullum tana ganin yau ki sha gari, gobe ki kaza, cornflakes din ma babu. Tana kallon ki tana dariya. Nan ne kwaɗayi yake farawa. Kun ga muna shiga topics ɗinku wani after the other? Muna shiga topics ɗinku? Muna shiga? To, nan ne kwaɗayi yake farawa. Malamai magabata suna cewa abu uku ya halakar da duniya. Abu uku ya halakar da duniya. Na farko girman kai, na biyu kwaɗayi, na uku hasada. Me nace? Na farko girman kai, na biyu kwaɗayi, na uku hasada. Shedan Iblis la'ananne, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kammala halitta sammai da ƙasai, ya halicci annabi Adam a ƙarshen halitta. Haka ne, bayan ya ba shi aljanna ya komai, sai ya ce musu mala'iku karkaf da umarnin Allah da authority na Ubangiji, ya ce su masa sujada. Kowane mala'ika ya yi wa annabi Adam sujada, sai Iblis sai ya ƙi. Allah sai ya tambaye shi, kun ga Allah shi Ubangiji uzuri ne. Shi ne ya halicce mu, zai iya hukunta mu duk lokacin da ya ga dama, amma sai babu wannan space ɗin neman tuba, saboda shi Allah bai halicce mu don ya bauta mu a jahannama ba. Muna gane wannan? Sai ya faɗi, ya tambaye shi, me yasa baka yi masa sujada ba? Sai ce ba zai masa sujada ba saboda an halicce shi da yunƙu, shi kuma an halicce shi da wuta. To a nufinsa ya fi shi daraja. Me wannan? Me wannan? Me wannan? Ashe ko in kin kasance mace mai girman kai, ashe kina cikin hatsari. Ashe in kika kasance mace mai girman kai, tabbas kin kasance cikin hatsari. Na biyu sai kwaɗayi. Kwaɗayin nan da ya zo sai aka halatta masa Nana Hawwa'u matarsa. Haka ne, shedan sai ya sake biyo su. Dama ya yi wa Allah alƙawari bayan Allah ya kora su daga aljanna. Ya ce zai ɗebi na ɗiba. A wannan lokacin sai ya biyo annabi Adam ya ce wannan itace da Allah subhanahu wata'ala ya ce karkaci, saboda ba a so ne ka zama mala'ika, ba a so ka yi kaza, ba a so ka yi kaza. Muna ganewa? Ya ruɗe shi, shi kuma wannan kwaɗayin da ya ji na wannan position ɗin shi ya sa ya ci, ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Na uku sai hasada. Annabi ayan annabi Adam, Kabila da Habila suka yi baiko. Bayan sun yi baiko, sai Allah ya karɓa na ɗaya, bai karɓa na ɗaya ba. Sai ya je yana so ya kashe shi, amma ba a taɓa kisa ba, bai san yadda zai yi kashe shi ba. Mun gane? Sai ya lallaɓa, ya lallaɓa, ya lallaɓa, sai ya koma, sai shaiɗan ya sako, ya ɗauko tsuntsu da dutse, ya daddaka shi, ya nuna masa yadda ake kisa. Wannan su ne guda kuma duk yana da alaƙa da wa shaiɗan. Allah subhanahu wata'ala yana ce mana inna nafsa la'ammaratun bisu illa man rahima, illa man rahima, illa man rahima rabbi. Ko dukkan rai yana umarni ne da mummuna, dukkan rai. Wannan ya nuna miki idan kika gama yarinya ta lalace, tsakaninki da ita addu'a, domin baki san gobe ba. Ki yi addu'a Allah ya shirye ta, Allah zai tsare ki, tsare ƴan uwanki, tsare ƴaƴanki nan gaba. Dan Allah, wannan ƴar iska, mazinaciyar banza, mazinaciyar, wallahi tallahi san ke ma alfarma Ubangiji ne, dan Allah ya ji tausayin ki, ba dan kin isa ba ne. Mun gane wannan? Ba dan kin isa ba ne. Kina ganewa? Na'am, a cikin makaranta da kika zo, cikin kwaɗayi, na koma ɗaya baya kaɗan, cikin kwaɗayi ne yake zame mana masifa, ya zame mana bala'i. Ina ba da labarin wannan yarinya da ke so ta kauce. Muna ganewa? Yarinya ta zo kina so ki kauce, sai kina ganin wannan tana cin kaji, tana waye, amma kajin nan kina kallo mutane da suke sauke ta daban-daban. Ta zubar da mutuncinta da kimarta da martabarta. Ba ta tuna gaba, ba ta tuna za ta mutu, ta zubar da darajarta. Ke kuma sai ki fara ji, yau in ta zo sai ta san miki kazan, sai ki ga za ki ci. Gobe idan ta zo sai ta sake san miki ɗan shinkafa da ke da miya. Kullum kina manne da ita, kullum kina manne da ita, kullum kina kai kasa tsayawa inda Allah ya ajiye ki. Can sai ta fara dariya. "What is this thing you are putting on like this?" Sai ce, "It's my hijab." "Off this thing, my dear. Ki cire shi da Allah. Kullum hijabi, kullum hijabi, ba ki gaji ba?" Muna ganewa? Kullum hijabi, kullum hijabi, ki gaji ba? Sai ki ba, "No, ni wallahi babana ya rage." Maimakon ki ce Allah, umarnin Ubangiji, ke ba cewa babanki da mamanki, kin manta da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma shiga matsala lokacin da kika ce mata ai umarni ne na Allah.
Hijabi ke ma kuma umarni da kika zare mata ido, gobe za ki ga Allah ya taimake kin samu wannan control ɗin. Kwaɗayin ba zai sa ta rinjaye ki ba, za ki ja ba ki koma shan garin ki ya mutu mutunci. Har wanda aka busar a gidanku aka baki da shi aka miki mutunci wallahi. Da ki ci wannan shinkafan banza, shinkafan wofi. Kin gane? Ki yi ƙoƙari ki ja daga sharrin ta. Ki mata addu'a ita ma Allah ya dawo da ita ki ta. Cikin wannan idan kina yi yau kina yi gobe, sai ki ji ta ce za ta fara zagin masu addinin ƙarya. A yi magana ɗaya su ce hijab, a yi magana ɗaya su ce Allah. Ko namiji ne kin ga yana yawan zagi, kin kama kanki. Wanda ya daka shi kaza ka ƙara kore ki yadda alkhairi ne. Amma wanda ke oh babe tana oh yeah, tana zuwa, oh girl tana zuwa wurin yau, wannan maza su taru a nan, gobe su taru a nan, wannan bestie, wannan mati, wannan mentor, wannan sekto, duka su ne. Kina nan kina fama da shi. Bestie nan fa, bestie nan fa ya lalata ki. Wani bestie har ciki ake zubar da bestie. Bestie har ciki ake zubar da shi. Mun gane wannan? So idan kika zo makaranta kika ce ke kin shiga tertiary institution, ana magana da kina kallon mutane wajen university, menene a jami'a? Jarabawa ce babba a jami'a. Ko jarabawa ce. Kika yin karatu, ki zauna ki bending down ki karatu, kika wani lecturer na hangen ki. Ya faɗar da ke yau, ya faɗa rantse ki da Allah gwara a kore ki a university da jami'a da mutuncin ki da kimar ki, na rantse ki da Allah ki ba da ki a university. Ki tsira da mutuncin ki a jami'a ya fi miki. Kuma kina sallah, kin dan samu faraga, dan sa dan raka'a biyun nan, dan raka'a uku nan, ki ba da shi da daddare, dan rabin shafin Qur'ani nan ki karanta shi, dan su istighfarin nan, su hailalan nan, su salatin annabi ki bar shi. Kina yin Allah, na roƙe ka, ka biya Allah ka taimake ni in cika wa burina. Amanan da na ɗauka cewa ba zan yi zina ba, Allah ka tsare ni, ka tsare imani na. Wanda ya shiga wannan jami'an lafiya, Allah ka fita ni. Allah kada ka tozarta ni. Allah kada ka bar shi saba alƙawarin ka ya rabu da zaki. Kina gaya wa Allah, Allah na kare ki. In za ki kauce sai Allah ya dawo da ki, in za ki kauce sai Allah ya dawo da ki. Muna ganewa? Sai ki taimaki kanki. To matuƙar kin yi haka, za ki samu cin ribar rayuwa, kuma tabbas da izinin Ubangiji za ki samu ci gaba. Cikin mutane da aka faɗa za su iya ganin kwalliyarki, za su iya ganin ki. Cikin su shine akwai Allah subhanahu wa ta'ala ya magana mazajen. Idan mazajen ki, mijin auren ki ne zai ganki, dama mijin auren ki duk kwalliya da kika yi yana so ya gani. To wannan quality you need to take it there. Sai dai ki san cewa shi a gida in an je ana masa soyayya, ba fa hijabi ake sawa ba. Kar ki ɗauka hijabi ake sawa. Eh, kar ki, wannan ba malama Juwairiya ba. Eh, a gida saboda ita ne mai uniform. A gida hijabi ake sawa? Ba hijabi ake sawa ba. Ni Juwairiya na taɓa ganin wata ta zo ta kawo katin aure, an aiko ta, aka nuna mata gida, ya ce da Allah malama Juwairiya, ina neman gidan malama Juwairiya ne, sai na ce mata ni. Sai ta kalle ni, ta kalle ni, sai ta ce min me wa'azin nan? Sai na ce mata ni ne. Ta kalle ni daga sama, sai ta kalle ni daga ƙasa. Ta sake kallo na, ga kati, ga cingom an bata katan, ga waye an bata, ta fito da su ga mota. Ta kalle sama, ta ce na ce me wa'azin nan, sai ta ɗauki kati kawai sai ta bani, ta tattara kayan ta tafi. Ranar da zan zo event ɗin tana ta kallo ko za ta gani. Sai tana cewa eh, ita ne fa, ashe ita ne. So kar ki ɗauka duk gayan da zaki don ki faranta a lokacin ne zaki display cewa kin yi islamiyya, kin yi boko. Aljanna a gidan aure. So mijinki duk wannan tanadin da kike kina yi wa mijinki ne. Ran da zai ji cewa bai biya sadakin sa iska ba, an tanadar masa, an riƙe masa mutunci, an riƙe masa kima, ƴaƴansa ne are safe to a successful mother. Da ya san ya zaɓar musu uwa ta gari da za ki fito ki banganki a ranar ne ranar banga. An same ki budurwa ranar banga ke na wallahi. Amma Moses ya kibi Moses. Ke ne Okoro, ke ne Ogochukwu, ke ne nan, ke ne can. Haba baiwar Allah. Don't do that. Ba wannan ba, sai ga na biyu. Na biyu shine ko ƴaƴan matan, ko ƴaƴan ki misali, ƴaƴan in ke kika haife su, da entitled ki kwalliyan ki ai ko?
They are entitled to see kwalliyanki. Idan kina gidan miji, ƴaƴanki idan suka zo, ke kika haifi, they are entitled to see kwalliyanki. Jan bakinki, riganki mai kyau, su ganki kin kwalliya. Sannan na uku, ko ƴaƴan mazajen. Idan baki haihu da shi ba, ƴaƴan mazajen babu aure tsakaninki da ƴaƴansa ko, to ƴaƴansa ƴaƴanki ne, ko ƴan uwanku ma in kafa ɗauri na kuna kallo, babu kyamara, babu komai. Mu zauna ku duka ku mata ne ƴan uwana. Sai in cire su. In kika je irin wannan sai babu waya da za a ɗauke ki, kin je ki cire ki huta abinki. Ki ɗauki hijabi ki sa da ki sa, ɗauki kiran ki sa a sha biki a zauna, amma ba inda za a ɗauka ba inda za a ga maza ba. Feel free. Mun gane? Da ƴaƴan ƴan uwanki maza da mata, ƴaƴan ƴan uwanki su ma ƴaƴanki da za su iya ganin kwalliyanki. Muna ganewa? Ko kuma ƴaƴanki su ma ƴaƴan ƴan uwanki. Da mata ƴan uwanku wanda ba jini ya kuke yi magana da mata ƴan uwanku wanda ba jini suka haɗa ba, amma kuma musulmai. Ko abin da dama ya mallaka, wato ko bayi wanda yanzu babu, sannan ko wanda ba su san sha'awa ba. Akwai irin dongi dongi yaran da su ba su san kansu, ba su da lafiya. Irin wayannan ai su ba su lafiya, shi suka san wani sha'awa ma suka san suna fama da kansu. Mun gane wannan? Da yaro ƙarami wanda bai san, bai balaga ba, bai kuma san al'auran mata ba, bai ma san me bane oho. Mun gane wannan? Waɗannan is allowed, amma problem ɗina shi ne har yanzu ba ku sani cewa cousin ɗinki baya daga cikin wayannan ba. Cousin ɗinki baya auren ki? Akwai aure tsakaninki da cousin ɗinki ko babu? Ban ji ba. Kun tabbatar da akwai? To idan ko akwai aure tsakaninki da cousin ɗinki, bai hana ki da ganin kwalliyarki ba, ki dinga shan hannu da shi. A'a, yayana ne, kina shan hannu. Babana baban su ɗaya, a maman shi da mamana maman su ɗaya, baban shi da mamana, no. Ban da su. Mun gane wannan? Ki tabbatar da ban da su. Sannan abin da ya kamata ki gane kuma, sai wannan masifa da ya addabo mu wanda kika sake kai sai aka fito yanzu. Kun ga wannan globalization ɗin yana da kaifi iri biyu ne. Kaifin halaka da kaifin tsira. Kaifin halaka da kaifin tsira. Yau mun dawo a duniyar da muke ciki, ku ne student wanda ake amfani da ku. Ku ne student da ake nema a baku power a using ɗinku. Yau in aka zo aka fara magana za a yi zanga-zanga, ana so a using matasa. Haka ne ko ba haka ba ne? Waye ake so? Because an san kaifin matashi. An san shi ne wanda baya tsoro. Shi ne wanda stands on his word. Shi ne wanda zai zama shugaban ƙasa gobe, gwamna, ɗan majalisa, waye. Shi ne wanda ake amfani da shi a duk wata ta'asa. A ruɗe ki, mu je a fita, in an yi magana ɗaya ana so a raba Najeriya. In an yi magana ɗaya ana so a yi kaza. In an yi magana ɗaya ana so a yi kaza. A yi amfani da mu, an jima a mai da shi faɗan addini. Ki sani in sani, idan za ki zina, za a yi luwaɗi, za a yi maɗigo a cikin society da muke shi, a cikin duniyar da muke ci yanzu. Ana nema a halatta auren wa da ƙanwa, ana nema a halatta auren uba da ƴarsa, ana nema a halatta zina tsakanin ɗan adam da dabba, ana nema gari yanzu akwai garin da ake fita tsirara, tsirara, suna da wani rana guda ɗaya da suke fita tsirara. In mutum yana son zina ne, in luwaɗi ne, in ƴan maɗigo ne, a fito tsirara. Wanda ka zo duniya, don girman Allah, Allah ya bambanta mu da dabbobi, dabbobi za mu koma? Mun koma dabbobi ko ba mu koma ba? Mun koma dabbobi ko ba mu koma ba? To ana so a mai da mu sai wannan dabbobi ake so a mai da mu. Muna ganewa? Na an zo ga shi dai LGBTQ ɗin nan. Mun sani ko? Mun sani. A'a, bigender ne, a'a, transgender ne, waye? Ana nan, lesbianism, gay and what have you. Duka ana nan yanzu ana ta promoting ɗin shi. Muna ƙarya wai hankalinmu ya tashi don za a ce Tinubu zai ɗauko wannan. Na rantse muku da Allah, don an fito da shi ana so a legalize ɗinsa. Don an ce za a legalize ɗin shi ne. Wallahi billahi haka ko cikin makarantar nan ba za a rasa su ba. In lesbianism ba za a rasa su ba. Cikin makarantar nan. Ki je cikin gidanki, uwa tana zaune, miji yana zaune, matansa suna lesbianism a gidansa. Ki gani, saboda ana yi wannan, Allah zai bar mu? Ba a kashe mutane a cire wa jariri ido, ba a yankan rago, kana zaune a yanka rago, Yanzu saboda wannan irin abin wayan da muke da shi, social media, da in aka ce ki kashe tsuntsu ko ki kashe ɓera ko ki kashe kyankyaso, hakiya zuma wannan gidan shi yana wallahi a guje za mu ɗiba, ko ni ina zuma yanzu za mu gudu. Amma yanzu idan zuma ya zaki wata ta sa zani ta rufe saboda zuciya ya mutu. A cikin halin da muke ciki yanzu, mace ta san ta ɗauki wuƙa ta kashe saurayi ta ba mijinta ba. Mace ta san ta ɗauki fulo ta danne shi. Mace ta san ta ɗauki allura ta yi wa mijinta allura ya mutu. Abubuwa da dama ai aka koyo, ba fim ba, ba fim ba ne, ba series ba ne. Wannan shine yau kin zo duk social media you're into it. Kowane abu a social media you're into it. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, me ya gaya mana? Ya gaya mana cewa da imani da kunya, ya ce yan uwan juna ne, in ɗaya baya na ɗaya baya. Yau babu kunya. Kin fito TikTok, an turo ki makaranta, ki yi karatu, ki samu abin da zai amfana da ke. Wataƙila malamin ku a cikin tertiary institution ya ganki ya ce yana son ki. Wataƙila a cikin tertiary institution ɗin student ɗin ku da kuka karatu da shi ya ganki yana son ki saboda tarbiyyar ki, ya recommended ɗinki. Wani ma ba shi zai aure ki ba, zai kawo ɗan uwansa ne ko babansa ko kawunsa ko wani maƙoci ko wanda ya sani ya kawo don ya zo ya neme ki aure ki saboda ko kina da kamun kai. Amma ina, ba wannan ba, kin zubar. Muna gane wannan? Kin zubar. So for how long kike so a ci gaba da irin wannan rayuwa? For how long? For how long? That's the question. Za mu zauna ne mu tabbatar da darajar mu, mu tabbatar da kima mu, tabbatar da martabar mu? Zai yiwu? Zai yiwu? So abin da nake so da mu shine, tunda Allah ya ba mu wannan sa'a na neman ilimi, na farko mu ji tsoron Allah, mu san da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu sani cewa amanan Allah ne akan mu, zai tsaye da mu ranar gobe kiyama, zai tambaye mu. Kuma what comes around goes around. What goes around comes around. Duka what goes around comes around. What comes around goes around. Wannan shine rayuwa. Idan kika tsaya kika kama kanki, kika yi wa kanki rufin asiri, to ana ha'inci, zalunci, hasada, jiji da kai da shirka. Idan ni Juwairiya aka tsare ni a ɗaki yau, in rubuta me nan ya alkhairi zan shiga aljanna, wallahi ba ina zan iya. Sai ki ta kame kame, sallan ki an karɓa ne, azumin ki an karɓa ne, sadakan ki an karɓa, duk wayannan an karɓa ne? Ba ki tunanin kanki ba, kina tunani a fito zanga zanga. Ba kya tunanin cewa duk wannan abu da yake faruwa halayyar mu ne Allah yake jarabtar mu. Last Ramadan, last Ramadan da ya wuce ɗin nan, Ramadan ɗin nan ana zaune, wallahi wani abin mamaki ya faru. Abu da ba a taɓa jin tsoron Ramadan irin wannan Ramadan da ya wuce ba. Saboda ana tunanin cewa ba za a samu abinci ba, amma Allah da ikonsa da rahama da ƙudurarsa yana daga cikin Ramadan da aka ci abinci. Menene? Saboda an tsorata, an kaskantar da kai Muhammad Zanci. Kai girman kai yana cikin abin da ku duba abubuwa suke faruwa irin su Libya, irin su Sudan, a wani biyu zanga-zanga ne ya fara. Muna da mutane kamar yadda muka gaya muku ko inna nafsa da amara bisu illa ma rahima rabbi, ko zuciya yana umarni ne da mummuna. Yanzu ana nan masu zanga-zanga nan ba suka kashi kashi ne. Masu zanga-zanga sun kasu kashi kashi. Kashi na farko su ne suna so su waye cikin saboda talakawa. Kashi na biyu suna so su ɗebi ganima na mummunan hanya. Kashi na uku suna so a tarwatse a ta faɗa. Mun gane wannan? Ku ne matasa. Ku ne matasa. The future lies in your hands. Either good or bad, work it out yourself. Do it in the way you're supposed to do it. Then the society will proud of you. Do it. Idan aka zo aka ruɗe mu, aka ruɗe mu, instead da ni da ku yanzu dukkan mu na musulmai, wallahi ubangijin dare, ubangijin yini yana kallon mu. Idan muka yi sujada, muka gaya wa Allah, muka kai kukan wa Allah, muka yi ta istighfari, muka sa ƴaƴanmu, muka sa jikokinmu, muka yi ta gaya wa Allah, Allah ka ji tausayin mu, mun san mu masu laifi ne, Allah ka yafe mana. Abubuwan da muke yi mu daina, mu gyara. Wallahi we don't need any zanga-zanga. We don't need any zanga-zanga. We don't need that because we are all filthy. Akwai matsala. In yau za mu ce malamai magada annabawa, in za a ce yau malamai za a fito ana jani jaka da su, ana gaya musu abin da bai dace ba, ana Kai komo da su, tabbas akwai matsala. Muna ganewa? Mahaifinka, za ku iya samun bambancin ra'ayi da mahaifin mutum, amma halal ne ka zage mahaifinka? Halal ne ki zage mahaifinki? A tarbiyyar mu na musulunci, ki koma kina zagin mahaifinki, ko da wani irin uba ne za ki zage shi? Yadda kike ji a mahaifinki haka. Amma yau za a fito mu zo, idan za mu zage malamai, mu fito mun san mun inda muka kama. Wallahi masifa ce, bala'i ce. Zagin malamai masifa ne, bala'i. Ki gama da kanki, ko check yourself. Ki duba ki gani, in kika kulle kanki a ɗaki, za ki kuka, ki ga rayuwar is a problem. Ba za ki iya tsallakewa ba, there's a problem. Mun gane wannan? Sannan kuma mu zamanto mata masu kamun kai. Idan kika zamanto masu mai kamun kai, ko ina za ki samu miji. Ko ina za ki samu miji. Zan sake ba da wani misali saboda ku yara ne, wannan abu ne wanda na sani neighbor na ne. Neighbor na ne. Tana da kar ki ɗauka ko sai kin fito kin yi ballagaza, kin fito kina nuna tsiraici, kin ɓata suturanki, kin ɓata rayuwarki kafin za a ganki. Duk wanda zai ganki a tsiraici ya ce yana son ki, ba son ki yake yi ba. Duk wanda zai ganki a lalacewa, a tsiraici, ya ce yana son ki, wallahi ba son ki yake yi ba. Muna ganewa? Ba son ki yake yi ba, ba soyayya bace ba. Tsohon baba wai shi sanata ko gwamna ko shugaban ƙasa, yana tafiya da ƙyar yana haka haka. Ke yarinya ziza, shekarar ki 20, 20 da ana Allah Allah ya auren ki a kai ki da mutunci. Kin zo banda wawanci kina dariya. Ai senator wani saurayi na ne. Tsohon lalatan ki ne. Senator wani ba tsohon lalatan ki ne. He knows what is deriving from you. Somebody like almost 70, 60 and above. Ya zo yana neman ki, ke da ake so ki kama kanki, ki samu saurayi na mutunci da za ku yi aure, ku tada rayuwa tare, ku aiki tare da mutunci. Is it something for one to be proud of? An old man going for you, taking you to bed, you letting your wife? What for? Just tell me one reason for that. What for? You are damn too expensive for that attitude. Damn too expensive for it. Don't try that trash. Don't. Muna ganewa? Don't you ever. Don't. Ya je idan zai iya saduwa da ƴarsa, ya je ya neme ta mana. Irin su ne zai kama ta ya ajiye ta. Bari ba ku labarin nan. Akwai wata aunty na, muna zuwa gidansu, ba na mantawa. Idan na je sallah lokacin ina yarinya, ina gaya muku labarin nan, aru aru. Za a je neighbors za su zo hutu, za a je a kai ruwa, a kai waye. Wannan baban za ki gan shi baba, baba, sannu baba. Shi in da ma ɗan iskar tsoho ne, in kina ce mishi baba baya so. Zai kira mu baba, zai kira mu baba, mu wuce. Mutane, mutumin nan zai zo yana na ake ki gansu sun wuce yau da mota wannan su wuce. Wata rana da kansa, da kansa ya kira ni. Sallah sallah suke zuwa. Sai ya ce mun zo. Na zo na zauna. Sai ya ce mun, ina so in baki wani labari mai tsoratarwa. Domin wannan labarin, why I'm presenting this story before you people, saboda ku ne 'yan makaranta. You see how powerful you girls are, how powerful the guys are, the youth are. Just look at them. Yana zuwa, soja ne, babban soja ne. Wannan gidan shi, security da yake gidan shi, ƴarsa irin kyawawan yara ne, a ɗebe su a kai su makaranta, jami'an ma in aka kawo su cikin jami'a, mota na jira daga safe har lokacin za su gama lecture, sojoji na gaba a sa su a tafi da su. Kuna jin labarin nan? Yana nan. Ya ce min wani abun mamaki ya faru da shi. Ba fa gada gaya baya min labari, ya ce don ya zama miki darasi. Gada gaya gaya min labarin nan don ni ya zame wa darasi. Sai ya ce min, kin ga ina da kin ga na ga shi irin jallabiya dogo da hula da can. Wata rana soja ne lokacin yake mulki a Najeriya. Sun fito meeting Nikon Nolan. Da suka fito ya ce yana ta istighfari, yana roƙon Allah. Kun ga Allah ya fi shiryarsa. Yana ce min ki ji tsoron Allah. Da ya zo sai ce ya je Nikon Nolan suna meeting. Zai sha katan katan. Ya yi waye, ya yi waye, ya yi waye. Can da aka zo sai ya ce a kawo masa yarinyar da ta fi kowa kyau a wannan hotel.
Yarinyar da ta fi kowa kyau a wannan hoton, kuna ga wannan? Da ya tashi sai ya bugu, ya riga ya bugu, ya tafi ɗaki. Da ya tashi ya ce min idan zai sa hannu a jikinta sai ya ji kamar za a cire ƙirjinsa da zuciyar shi a ajiye a ƙasa. Idan ya cire hannu sai ya dawo normal. Ita ma ƴar ta bugu, ta sha giya, ta bugu, tana bacci ko bata san ma ya zo ba. Idan ya sa hannu ya taɓa ta sai ya ji ƙirji kamar za a cire zuciya a ajiye. Idan ya cire hannu sai ya dawo lafiya. Ana tafe, ana tafe. Yana kunna wuta sai ga ƴarsa mai tsaron nan a ABU Zaria za ta kwance a gadonsa. Ga ƴarsa na cikinsa a kwance a gadonsa. Ya tashi ya fita kamar mahaukaci. Ya nemo wannan kawalin da ya kawo ta. Ya ce masa, "Don girman Allah na roƙe ka, don't let this girl sleep in this hotel this night. Don't let magana zan harbe ta." Ya ɗauki kuɗi ya ba shi. Ya ce goma. Ya yi ta kuka wa Allah. Ya yi sallah ya ta Allah ya san shi da rahama ba bai san shi ba. Haka ne ko? Da safe ya je tara matar shi, ya ta roƙon matar shi gafara, ya ta wa yaran nasiha, ya ta istighfar, ya ta kuka da gaya wa Allah. Duk halayen da yake ya daina. Wallahi in no time sai yarinyar tana 300 level ta fito da miji ta ce za su yi aure. Allah ya masa sutura ko bai masa ba? Allah ya masa sutura ko bai masa ba? To the point here is, kar ki ɗauka ko dan kina iskanci. You still have time. Wallahi you have time. Ko lesbianism kike yi, ko kina zuwa ana luwaɗi da ke ne, ko ana zina da ke ne, ko kina sata ne, ko kina shaye-shaye ne, ko kina datti ne, kina abubuwa da dama. Wallahi ki ji tsoron Allah, ki koma ga Allah, Allah zai dafa miki ya taimake ki. Muna ganewa? It's not late. Wanda ya mutu an kai shi kabari shine zaune, the person that is late. Shi ne wanda nashi ya ƙare, amma ke you still have the opportunity. Idan muka zo muka istighfari, muka ta gaya wa Allah, Allah ba zai tausaye mu ba ya taimake mu saboda ƙananan ƴaƴan cikin mu, dabbobi da kafin da suke cikin mu. Allah zai tausaye mu ba. Kin fito zanga-zanga, kin gama shan ƙwaya. Da daddare kin fito kin gama shan ƙwaya. Kin fito ana zanga-zanga kina tafiya kina gangara. Mota ta taka ki. Ko ma sanda ne. Ga ƴan kalare, ga ƴan sara suka, ga ƴan waye, wa Allah shi ya mana da su. Su fito da hankali ne ko ba tashin hankali ba ne? Muna gane wannan? Ai tashin hankali ne. Ta kai awa ko? Mun gane ko? This is just the problem. So abin da ya kamata ki kuna ganewa kuwa? Are we together? Am I saying something reasonable? Are you sure? Let's go. Bayan nan, a ba sunan zan tafi, ina kan hanya. Muna ganewa? Sai next abin da ya kamata mu yi magana kai shine waye ƙawarki? Wace ce ƙawarki? It's very important. Kun ga ƙawa? Ƙawar nan da kuke gani za ta iya kai ki aljanna, za ta iya kai ki jahannama. Ƙawarki za ta iya kai ki aljanna, za ta iya kai ki jahannama. Bature yana cewa, "Show me your friend and I will tell you who you are." Haka ne? Bahaushe ya ce, abokin ɓarawo. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Haka ne? Kuma kowanne na nan. Idan kina tare da ƴan ƙwallo, you are together with them. Idan sunan ki Jessica ne, you are together with Jessica. If you're this, you're that. You understand? Ke da ake so ki fito da ɗabi'a na gari, ki samu yanda za ki samu a ce yau ga ƙawarki, kin samu kin yi mata wani abu na gari ta tsira, kin zo makaranta ba ta sallah, yi mata nasiha da dabara da hikima ta fara sallah. Akwai ranar da za a zo ana walle-walle fa ranar gobe kiyama akan ƙawa da take jan ki ku je ku yi iskanci, ta koya miki shaye-shaye. Yau macen da aka santa da kima da daraja. Jiya, somebody was giving an example, wani professor yana ba da wani misali. Ya ce a kudu Wata rana ya yi service for 40 years, for something years back, ya yi NYSC a wani gari na Inyamurai. Ya ce da suka zo da shi da ɗan uwan shi za su tare Inyamuri a mashin, za su hau mashin. Sai suka ce a bari ɗaya ya hau, ɗaya ya zo su hau. Sai ya ce no, kar su damu, dukkan su biyu su hau. Sai suka ce a ba za su hau ba. Sai Inyamuri ya ce kar ku damu, ku hau. Idan kuka hau, idan da ku ba Hausawa ba ne, ba musulmai ba ne, zan ji tsoron ɗaukar ku. Amma saboda ku Hausawa ne, dan Inyamuran mu ne, ba zan ɗauka ba. Domin na san za su je su kashe ni su ƙwace mashin. Amma ku Hausawa musulmai ba haka kuke ba, ku hau kawai, ba na tsoron ku. Yanzu labarin da muke a duniya yanzu haka ne? Haka ne? Yanzu mace ma tana sata. Ba mata ne ake sa su a hanya su ci kwalliya suna tare miki ba? Ki dan gaye, ki dan ki tsare shi a wani ƙauye, za su ki su ƙwace mota su kashe shi a wuce? Ko ba ku ba ne? Na san wata Bafulatana a ta ƙauyen Abuja nan wallahi. Bafulatana a ƙauyen Abuja, Fulani ina ruwan shi da irin wannan halin? Yanzu ba gashi mun dawo ana Boko Haram, kidnapping, bandits, ko kuma aiki aljanu suke yi? Ba mutane suke yi ba? Ku da you are the youth that we are supposed to be proud of, you want to be like that tomorrow? Don't. Wallahi kar ku yadda. There is nothing in it. Kwata kwata yanzu Shekau, Shekau, ina Shekau yake? Ba kashe shi ba? Duk ta'addancin Shekau da yi ba a kashe shi ba a wulaƙance. A wulaƙance. Da ina ganin shedan ya ɗebe shi ya kai, yana kaiwa a wulaƙance. Rayuwar nan duk da ake da Boko Haram, kidnapping, bandits da ake yi, ba jeji ake yin ta ba. Is there any freedom in there? You can see ba sharrin shedan ba ne, Allah ya shirye ke gane da su. Ba sharrin shedan ba ne. Idan yau za su duba su gani, they have life to live, they have a life to live. Suna da shi. Amma ke yanzu kin zo kin ɓata rayuwarki, ƙawarki ta ɗebe ki, abokinka ya ɗebe ta. An je ana ta ta'asa, ana ta lalacewa, an ɗauka wayewa ne, an yi shaye-shaye, an bari, an yi akwai ranar ƙin dillanci. Ayan Allah yana cewa za a zo ranar da za a ce ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani. Za a zo ana walle walle, ya haƙiƙa sun ɓatar da ni bayan ambaton Allah ya zo. Haƙiƙa sun ɓatar da ni bayan ambaton Allah ya zo. Muna gane wannan? So in haka ne, you should know one thing. Definitely you should know one thing. Cewa ƙawarki idan mai kirki ce, ita ce wacce za ta zo ta same ki kin fara sa skirt kina yawo tsirara. Ta ce wacce me yasa kika fara irin wannan? Lokacin sallah ya zo mu je mu sallah. A MSS za mu je, karatu ku je ku yi, kun keɓe kun yi wato haka namiji. Idan kina makaranta, akwai namijin da yake son ki don Allah, yana so ya aure ki. To tambaya ta shi ta yaya zaki ki gane wanda yake son ki? Muna ganewa? Ta yaya zaki? Is a question you love to ask me, right? Ko ba ku tambaye wannan tambayan? A makaranta ya zaki ki gane namijin da yake son ki? Namijin da yake son ki zaki ga kamar wanki ne ko babanki a makaranta. Kina ganin shi duk abin da kike ba daidai kin tsorata. Wani namijin ba zai taɓa gaya miki yana son ki ba. Yana monitoring ɗinki. Kin fito ya ganki da wance kuna tafiya da ce ke zo nan. Ina za ki je? Yana zazzara ido. Sai ki ce a za mu je karatu ne. In nan ne hanyar karatu? Fita nan ki je ga class je ki karatu. Ya sa miki ido. Ya ce na za ki gan shi gaban sai kika zaga za ki gan shi. Sai ki ga yana bin ki. Maza zai ce fita nan. Fita nan. Ya je za ki ga in kuma a lokacin sallah ya kin yi sallah kuwa? Kin je kin yi sallah. Ya ga ki za ki waye. Wata rana ko yana da wani abu ya baki kyautan kuɗi. Yana ta mu ke karan kanki in za ki yi abu ba daidai kina zara ido a campus kina zara ido kar ki haɗu da shi kar ki gan shi. Kin ga yana taka ke kin san irin wannan in ya ce ya zo yana son kin san bai taɓa ce zai taɓa hannunki ba, bai taɓa ce zai taɓa jikinki ba, bai taɓa ce zai komai ba. Ko da malami ne kin san wannan mijin aure ne. Za a gan shi yana MSS ɗin shi a lokacin sallah baya wucewa, za a gan shi ba za ki gan shi da matan banza ba, ba za ki gan shi yana cikin wani harƙalla ba. Duk irin matsaloli na makaranta da taimakawa mutane yana waye yana waye. Ba ke ma da yake sa ido a kanki ba za ki gani duk wata mace she's comfortable with him don yana taimako. Ba zai ce ba ni kuɗi ba, ba zai ce mu haɗu a hotel kaza ba, ba zai ce mu haɗu a ɗakin aboki kaza ba. Ke nobody can tell you that cewa mutumin kirki ne. Amma ƙawa da za ta saki wannan ya ɗauke ki gobe wannan ya ɗauke ki. Yanzu abin da ake yi wallahi billahi ga wannan malamin a nan. Tana zaune wata rana ta biyo ni gidana da daddare. Ta ce mun malama Juwairiya kullum kina wa'azi akan lesbianism ban taɓa gani na ni na ɗauka kawai magana ne. Jikinta na ɓari. Ta ce yau na ga ana lesbian da ido na ga ta zaune. Ta ce da ido na jikina na ɓari. Na ce mata ya? Ta ce mun je program a hotel.
Ya dai, hello? Ta ce sun je program. Kuna ganewa? Sun je program, ya dai? Sun je program. Suna zuwa wannan program ɗin, ta ce sai aka ɗauke wuta. Program ne na mata musulmai. Sai aka ɗauke wuta, aka ɗauke wuta, wanda suke ɗakin da suke wurin sai aka ɗaga labule. So ba su zata za a kawo wuta a wannan lokacin ba. Sai ga wani namiji da kyamara a hannunsa, da kyamara a hannunsa, ku ji wannan, da kyamara a hannunsa yana ɗauka ana lesbianism. Kawai sai aka kawo wuta, ba su kuma suna wuta, ga kuma sun gansu. Ɗaya ta ce, ɗaya take kusa da kamar za su kuma ta danna ihu kamar za ta suma. Da idonta ta gani, ga ta tsaye da zaune. Da idonta. So ba ƙarya ba ne, ana yi, ba wannan ba. Saurayin ki wannan sanata ya san ya tsufa, shi karan kanshi ba shi da lafiya, suga ya cinye shi, ba zai iya komai ba. Sai ya ɗebo yaran mutane ƴan mata biyar shida, ya haɗa su suna lesbianism, ya ɗauki kyamara ya riƙa ɗauka kawai, yana ɗauka don lalata. Ya ɗauka don lalata. Ya ɗauke ku a kai ku hoton su tare da mazaje suna lalata. Ke kina ganin wannan bai isa ya sa mana kayan tsada ba? Za ki zanga-zanga ko zai zanga-zanga? Wannan ne zanga-zanga? Zanga-zanga, ka soke wannan, ka kashe wannan. Wa in aka so yau Allah zai mana zanga-zanga, mun isa ba za a kifa mu ba? In Allah ya ce zai mana zanga-zanga, ba zai kifa mu ba? Ba za mu ji tsoron Allah ba? Ba za mu gane halayyar mu ba ne? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za mu ji tsoron Allah ba? Hidiman ba ɗaya bace ba biyu ba. Hidiman ba ɗaya bace ba biyu ba. Mun gane wannan, dole mu gyara. Sana biyu da biyu ba cikin abin da muka samu. Yanzu kan na kusa tafiya. To, a gobe za mu tsaya. Awa nawa muke da shi? Cikin abin da muke da shi, kun yi magana akan maganar al'ada. Ko an yi magana akan maganar al'ada. Kuma na yarda da ku saboda environment ne na mata, kun faɗa abin da zai amfana da ku gabaki ɗaya, ba za mu bar wannan ba. Menene al'ada? Al'ada wani jini ne wanda yake fita ta al'auran mata a ƙarshen wata ko a tsakiyar wata ko a farkon wata. Al'ada ya bambanta daga wata mata zuwa wata mata. Al'ada yana fita ne a jikin mace. Idan ya fita, jini ne wanda yake da irin wani irin wari da ya bambanta da ordinary jini da kika sani. Ya bambanta daga jini da kika sani na ciwo, ya bambanta, ko jini na haɓo, ya bambanta. Mun gane? Wannan jini, shi jini ne ba kalan jini normal ba. Jini ne wanda shi yana da duhu, sannan yana da ƙarni, wani ma za mu ce yana da wari. Wannan jini idan mace ta daɗe tana yi, yana rage mata quality jikinta, hormones ɗinta na gaba-gaba, yana rage quality. Akwai yanda yake yi. Budurwa wanda bata fara al'ada ba, daga shekaru nawa mace take fara al'ada is important. Mace a halin da muke ciki yanzu, saboda environmental factors da kuma abinci da muke ci da yanayi, yara da yawa suna fara al'ada a shekara 8 zuwa 9. Shekara nawa na ce? 8 zuwa 9. A shekara zuwa 8 zuwa 9 nan da muke faɗa, da yawa iyaye ba su ma san wannan ba, so in ya faru sai ki ga kawai yarinya ta zo tana tunanin cewa ai al'ada ba al'ada ba ne, cuta ne, kaza kaza. Mun gane wannan? Now, a cikin wannan yanayi, idan ta fara al'ada ba a yanke mata. Yawanci malamai abin da suka ce shine a barta iyakacin al'adar shine 15 days. Idan ba ta taɓa yi ba, it can be 5 days, it can be 2, 3, 4, 5, up to 15 days idan ba ta taɓa yi ba. Wacce ta saba, ita kuma already ta riga ta yi sau biyu, sau uku, tana da yanayinta. Akwai masu hormonal imbalance, akwai masu normal period cycle. Wanda suke hormonal imbalance su ne za ku gan su za ta yi haila. Za ta yi haila. Muna ganewa? Za ta yi haila bayan wata 3, wata 4, wata ma shekara za ta yi haila. Wata za ki ganta sau biyu a wata, wata za ki ga ya zo yana binta ɗis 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 yana binta. Wata za ta yi al'ada da ciwon ciki, wata za ta yi al'ada za ki ganta da zubar da yawu, Wata za ta yi al'ada da ciwon kai, wata za ta yi da jiri, wata za ta yi da tofar da yawu, wata amai kamar mai ciki. Hormones ne suke canzawa. Mun gane wannan? Idan ta yi wannan al'adar lokacin da take to ba a kai ko ina ba, mic ɗin na daru. Lokacin yaya dai? Lokacin da ake maganar al'adarki, wata za a gani a matsayin ki na ƴa mace dole kamata mata mu kiyaye. Muna ganewa da a gashi ya fara fita a jikinta. Abin da za ta yi shine idan ta yi aski, ta nemo tumatir ko cucumber ko kan tufa ko dankalin turawa ko dankalin Hausa, wayannan za ta yanka su kawai ta wanke su ta goggoga wurin bayan ta yi aski. Idan ta goge wurin za ta iya amfani da menene? Za ta iya samun man kwakwa, virgin coconut oil, ko kuma ta samu man zaitun ta riƙa shafawa a wurin. Mun gane wannan? Da matse matsinta duka za ta shafa. Za ta iya samun kamar ɓawon gwanda ta ɗan niƙa shi kaɗan ta ɗan shafa a wurin. Shi ma yana da agent ɗin da yake iya sa wurin ya clear, ya zama lafiya lafiya inda yake baƙi baƙi a jikinta. Mun gane wannan? Mace ita al'auranta a buɗe yake matuƙar kina tafiya da ƙafarki. Cututtuka da dama yana faruwa da mata wanda ake kai su aure ba a taɓa zina da su ba, amma ana samun matsala, sai ki ga an ɗauka ko mace ta yi zina ne, wallahi ba ta yi zina ba. Muna da cututtuka irin na sanyi iri-iri wanda yake iya kama ƴa mace. Wannan ya sa lokacin da kike al'ada ana son mace ta riƙa shan ruwan ɗumi ko ta riƙa shan lemon grass ko su na'anan nan ko su citta ta riƙa sha ko su kanumfari. Waɗannan zafantaka ne wanda zai riƙa ɗumama mahaifar ya riƙa barin ta da ɗumi. Lokacin da mace ta zama ballagaza, lokacin da take haila, idan kina haila aka ganki yau kin kama hanya kin je nan, ki ci abin da kika ga dama, ki riƙa shiga AC, ki riƙa shiga fanka, kina barin jikinki, kina shan ruwan sanyi a fridge, zai miki illa. Mace ana son ta ta riƙa sa lalle ko da yaushe a rayuwarta, tafin ƙafarta tana, musamman tafin ƙafa, tana rufe tafin ƙafarta. It's very important, yana kare ta da abubuwa da dama. Sannan mace ƙwayar halittarta na iya canzawa su zama na ɗa namiji. Matuƙar za ki riƙa dariya barkatai, ki ta dariya barkatai, ki ta abubuwan da kika ga dama, babu nutsuwa a cikin al'amarin, kina abubuwan da kika ga dama, to matsala ce. Tsarki da ruwan ɗumi da za ki yi, idan za ki tsarki da ruwan ɗumi, wannan me sunan shi, magarya, magarya, kina iya tafasa magarya ki riƙa tsarki da shi, ko ga neem a makarantar ku, idan kina da kettle za ki riƙa tsarki da shi, it's protective wannan. Kun gane wannan? Darbejiya, eh, darbejiya. Ki tafasa shi ki riƙa tsarki da shi domin saboda toilet ne na mutane da yawa. Mun gane? Pad ɗin menstruation, ku daina yadda pad. Pad yanzu a cikin student akwai yadda wani case da ake yi yanzu, akwai case da ake yi yanzu. Ba ku ne ƙazamai ba, sai ki cire pad ki ajiye a window kina haila. To yanzu a cikin student akwai agent ɗin da ake turo su kwashe pad ɗin yara su je su bayar safara da su, wallahi masifa ya same ki ba ba. A cikin student, ina gaya muku, a student yadda wannan tertiary institution ne. Haka ne, ƴan mata kuna nan barkatai kuma masu haila ne, duka masu haila ne. Haka ne ko? Kina yadda pad anyhow, wata tana tattarawa, sai ki ga ba ta tare ta ba, ta ɗan rigar jakanta ta sa ta rataya ta fita wajen makaranta, ko kuma wani ya zo bakin ta miƙa masa, gobe ta tattara na waye zai kama ta. Wata matan Bayarbiya wata ran tana gaya min wani labari, ta ce ai a arewa ne ake kashi a jeji, kashi ko a arewa ne take mutum zai je ya zaga wai bayan gari a jeji. Ta ce wallahi arewa ne. Ta ce arewa ne. Ta ce a arewa in a garin su ne wani lokacin bayan garin mutum haka ake ɗiban sa a yi tsafi a ci akan buredi, ka tafi kenan. Bayan gari, bayan da ta ce wallahi ka tafi kenan har abada, tsafi ne na daban. So ashe musulunci da ya gaya mana wannan tsafta, ya ce mana rabin addini ne tsafta, ashe ya gaya mana ko ina. Idan kika zo jami'a za ki ga ƙazantar da ba za ki iya tunani ba. Wata idan kika je ba za a raba shara tsakanin yara ba. Wata idan tana haila ta zo kusa ta, wallahi wata za ki ga mai igiya Zaki amai saboda tsabagen wari da ke fita a cikin ta. Har matar idan ta zo da kina Allah Allah ta tashi saboda kamar jini zai kama ki faɗi. Akwai matsala. Muna ganewa? Akwai matsala. Pants ɗinki idan kin wanke su, toka na sama akwai kitchen, akwai kuna da kitchen a nan ne? Babu. Ba wanda za ku samu tokan itace? Akwai wanda za a samu wani. Ba ga masu dafa abinci ba? Ana samun wani. A ban da gawayi. Na gawayi don an riga an cire abin itacen. Don ana sa fetur a ciki. Haba. Itace ba za a samu. Eh, a gari amma ba dafa abinci za a samu ko? Masha Allah. Malama ta ce a hostel ana amfani da itace. Da me? A wannan gawayi. A me? Itace nake nufi. Toka na itace. Sai a nemi gwangwani shida na alale a tankaɗe shi, ko an je hutu ki yi a gida, a tankaɗe shi, ki samu bucket babba ki zuba shi a ciki, ki jiƙa shi da ruwa. Idan kika jiƙa shi da ruwa ya yi awa 4, 4 o'clock na yamma zuwa 8 na dare, za ki ga ya kwanta, sai ki tsiyaye ruwan, ki kwashe inner waste ɗin ki jiƙa a ciki ya kwana. The next day ki fito da shi ki sa a ruwan ki wanke ki shanya a rana. Weekend ne ki zauna ki gyara kayan ki, ya kwaɗe bushe, ki tattara kayan ki. Pad ɗin da ke menstruation da shi, ki nemo virgin coconut oil, cold pressed coconut oil, ki ɗinɗiga ki ɗinɗiga a kai da za ki ɗan sa. Kun gane? Yanzu muna lecture ɗin nan, in akwai wata da take haila a nan, za ki ga jini ya zuba, kuma zo da za mu yi awa zuwa awa 2, idan ya zo ya zauna, in bata je ta canza da wuri ba, cuta zai iya koma mata. To idan kika sa wannan man zaitun ɗin ko man kwakwa, cikin ikon Allah sai kashe ƙwayoyin cutar. Mun sai kashe ƙwayoyin cutar. Mun gane wannan? Kuma za ki dinga samun laushi. Duk lokacin da kika yi fitsari ko kika je bayan gari kika yi waye, ki nemi wannan ki ɗan shashafa. Mun gane wannan? Ki shafa, ki shafa sosai, ki riƙa shashafa a wurin saboda wurin yayi laushi, kuma zai riƙa rufe ki, ba za ki riƙa samun ki a buɗe cututtuka na shiga jikin ki ba. Sannan pad ɗin ki zama a tsaftace, kina da handkerchief masu tsafta. Duk lokacin da kika je kika biya buƙatar ki na bawali ne ko na bayan gari, kika je ki shafa, sai ki nema ɗan tsumma ki ɗan zanzare handkerchief ɗinki da daddare kawai ki ɗan wanke kayan ki shanya. Saboda wannan barin ruwan a wurin yana cikin abin da yake sa mace danshi ya ɓata ta. Na yi magana na ce miki yara ana aurar da su da yawa, za ki ga yarinya tana da cuta ba za ta iya buɗan baki ta faɗa ba. Sai kun ji akwai wanda suke da aure a cikin ku, akwai wanda ba su da aure. Muna ganewa? Idan kika zauna toilet ana using ɗin shi, za ki zauna mana ɗakin toilet ku haɗa kuɗi mana, bai fi sadaka ba. Wallahi in za mu dawo MSS ku haɗa kuɗi, aikin Allah ne. Ko naira ɗari ɗari kuka zo kuka samu ku haɗa aka siya su Dettol, su Harpic, su waye, kuka volunteer kuna wanke bayan gida ko sau ɗaya a sati, kun taimaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da ku tsafta. Wannan zai rage abu, amma carelessness ɗinmu ne yake jawo wasu masifu. Wanne ne carelessness ɗin da nake magana? Cikin carelessness ɗin da yake jawo mana fitintunu shine I don't care attitude. I don't care attitude. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana mafi imani ya kasu zuwa 60 da ɗori ko 70 da ɗori. Haka ne ko? Amma dai mafi ƙanƙancinsa shine wanda ya ga datti a hanya ya ɗauke. Ke da kika taimaka, kika gyara cikin gidan, kika wanke toilet ɗinki, kika taimaka aka clear, aka kwashe ledodi, aka gyara gadon mutane, aka yi waye waye. Ke ma kin yi aikin Allah. To in kina ganin ana ganin kamar wawu ya ce, kin sani ke yi. Duk hanyar da za ki samu lada, bar Allah dan Allah kar ki bari. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Allah subhanahu wa ta'ala ya muku albarka. Allah wani ya sa a gama lafiya. Allah wani ya ɗauka ne musulunci da sai kafirci. Abin da ban faɗa ba da kuma ku samu ba shine matan aure masu aure da suke zuwa makaranta, ku ji tsoron Allah. Matan aure masu aure da kuke zuwa da amanan mazajen ku makaranta da amanan ƴaƴan ku, ji tsoron Allah. Wata matan tana zuwa makaranta ta manta cewa ita matar aure ne. Wata za ta zo makaranta ba za ki taɓa sanin wai matar aure ba ne, za ta ajiye wannan kambun auratayyar ta shiga iskancinta. Wata za ta yi saurayi, ran da aka ce matar aure ne ma ba za a yarda ba. Amanan Allah ne, ki ji tsoron Allah. Ki sani cewa makarantar da aka turo ki, an turo ki ne domin ki gwada neman ilimi. Ba an turo ki makaranta ne domin Allah subhanahu wa ta'ala ya baki ilimin da zai amfana da ke, amfana da al'umma. Ba an turo ki ba ne don ki zo ki yi lalata, ki ɗebi cuta ki kai wa mijinki gida. Ki ji tsoron Allah, sarkin adalci, sarkin da babu masarki sai shi. Kar ki bari kina amfani, ana amfani da ke, ana ɗaukar, ana ɗiban, ana kai Wurin da za a je ana lalata da ke, it is wrong. Na yi magana mai matuƙa, mai ƙololuwa akan mu kama mutuncin mu kama kima. Kabarin ki daban, kabari na daban. Idan muna tuna wannan, muna ta istighfari, muna neman gafarar juna, muna sanin abin da ya dace da mu, ba za mu zo muna wulaƙanta rayuwar mu ba, Allah zai dafa mana. Mun san Hausa Fulani muna da kima, muna da daraja, muna da martaba. Da in an ci Bafulatani, Hausa Fulani, kowa ya san su guda ɗaya ne. Wani ya ba mu wani labari, ya ce lokacin da Sardauna ya je Kingsway, a lokacin ya je Kingsway, ya ce da ya je Kingsway sai za a siya a wani lokacin kamar mai martaba Sarkin Kano ya ba ni labarin. Ya ce ya je zai je sai ya ga wasu yara ƙanana, ya ce da kuke yi? Suka ce sun zo kallo ne. Ya ce sun zo kallo ne, suka ce wai sun zo kallo ne. Sai Sardauna sai ya kira su, sai ce ku zo, sai siya musu abubuwa. Sai wani yana tambaya ce masa, kai wani yare ne? Sai ce kai, kar ka sake tambayar su kai wani yare ne, ce dukan su yayana ne. A da kenan. Yanzu ba ana ba gashi yanzu an haɗa mu ba, Fulani ana neman haɗa su faɗa da Hausawa, Hausawa ana su faɗa da Fulani, ba haka ba ne? Da haka ne, da haka muke Hausa Fulani. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu gashi an shiga mu ana neman gurɓatar da mu. Duk inda aka je yanzu aikin gwamnati yanzu 'yan sanda sun dawo ƙasashen su wurin su. A sojoji a ce a kai wannan nan, a kai wannan gida, sai a ce a wannan ɗan ƙasa kaza ne, kaza kaza. Haka ake yi da. Da duk inda aka kai ka an kai ka gida ne. Da lokacin da ake ɗaukan NYSC corpers, a kai su ko ina aka kai su gida ana karɓar su da mutunci da kima, yanzu kashe su ake yi. Haka ne? Haka za mu ci gaba da rayuwa? Ko irin generation da za mu fito da shi kenan a rayuwa? Ko yanzu kuna sha'awar irin wannan rayuwar da ake yi? Kuna sha'awar cewa akwai lokacin da aka UK, ba a zuwa UK da visa saboda yadda da suke da 'yan Najeriya. Yanzu ana yin haka? Yanzu ana yi? To mu ne muka ɓata kanmu, mu ne kuma za mu gyara halayyar mu. So ba wani zanga-zanga. Kun yarda yi zanga-zanga ko ba ku yarda ba? Ku ji ku faɗa da ƙarfi al'umma ku ji ku, kun yarda yi zanga-zanga ko ba ku yarda ba? Kun yarda ko ba ku yarda ba? Ba mu taɓa yarda da zanga-zanga ba. Ba mu yarda da zanga-zanga ba kuma ba za mu yarda da zanga-zanga ba. Saboda mu mata ne da ƴaƴanmu ake cuta. Da mata da ƴaƴa ake cuta, ba mu yarda da zanga-zanga ba kuma ba za mu yarda da shi ba. Saboda in an yi mu ake sawa a kashe mazajenmu, a bar mu mu zama marayu, ƴaƴanmu su zama marayu, a bar mu mu zama mu shiga takaba, takaban da ba mu shirya ba. Ba mu yarda ba, ba ma bayan zanga-zanga kuma ba ma goyon bayan zanga-zanga kuma ba za mu yi zanga-zanga ba. A takbir! Da wanda nake cewa idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.